An ce a ƙaramar hukumar Gaya taron masu ruwa da tsaki ɗin nan da aka yi an tashi ana kallon kallo. Me yake nunawa?
Ba makafi bane iri na. Kowa zai kallaci kowa mana. Amma mu ci tare, mu sha tare, mu sallah tare. Abdullahi jagorancin Kabiru Gaya fa aka yi, tsohon sanata, tsohon da dattijo Kabiru Ibrahim Gaya. Shi fa shi ya yi gwamnati taron. Ka kuwa ɗan APC ne ko? Sannan kuma ya ga Yusuf Kabiru, ɗan uwan gwamnan jihar Kano, shugaban hukumar ilimi na jihar Kano, ɗan Gaya, kuma ba shi ya jagorance mu ba. Ai mu ya jagorance mu. Shi ya jagorance wannan zaman ƙarƙashin jagorancin sa da kuma kokos Malam Alhaji Ado Aminu Kademi. Sunana Lawan Sosai, ɗan masanin siyasa na Gaya. Ne wa Allah godiya, Ubangiji ta'ala da ya bamu wannan dama ya nuna mana wannan rana, ranar da muka zo kai hawa aka yi harmonization na siyasa a Gaya na jam'iyyar APC da NNPP. Taro ya yi taro bisa tsari da jagorancin Malam Yusuf Kabir, shugaban hukumar ilimi ta jihar Kano na firamare, ya yi fama a kayan wannan, ya yi fama kuma ya samu nasara, alhamdulillah. Muna gode masa da tijantaka ta kai da tijantaka, ya haɗa kan al'umma kaf da 'yan APC da 'yan NNPP da sauran wanda za su yi gudun ɗin gabaki ɗaya kira su, an zo an zauna an tattauna, an yanke magana ƙwaya ɗaya, an haɗa za ta fara jam'iyya guda ɗaya. Jam'iyya yanzu ta zama ta mutum uku. Mu ɗan gwagwarmaya muna nan a cikinta, 'yan jam'iyya zunzurutu, masu mulki suna cikinta suna mulkin su, masu buƙata ta kujeru daban-daban, kowa ya shigo, duk mai son buƙata ya shigo ya nemi bukatarsa a cikin jam'iyya. Garin Allah ya ta babbar jam'iyya, kuma Allah ya ta Allah ya sa wanda duk yake da rabo a ciki Allah ya bashi.
Amma Lawan Sofe, ka yi magana cewar jam'iyyar APC, ka yi magana NNPP. A ƙaramar hukumar Gaya taron da ya zamanto aka yi waɗannan jam'iyyu biyu ne suka halatta?
A Abdullahi jagorancin Kabiru Gaya fa aka yi, tsohon sanata, tsohon da dattijo Kabiru Ibrahim Gaya. Shi fa shi ya yi gwamnati taron. Ka kuwa ɗan APC ne ko?
To ai ka yi magana cewar 'ya'yan jam'iyyar NNPP a Gaya.
To mu kuma ba ga jagoran mu ba, Allah ya sa babban jagoran ina asibiti, sannan kuma ya ga Yusuf Kabiru, ɗan uwan gwamnan jihar Kano, shugaban hukumar ilimi na jihar Kano, ɗan Gaya, kuma ba shi ya jagorance mu ba. Ai mu ya jagorance mu. Shi ya jagorance wannan zaman ƙarƙashin jagorancin sa da kuma kokos Malam Alhaji Ado Aminu Kademi.
Kana so ka ce jam'iyyar APC da NNPP tare suke tafiya a ƙaramar hukumar Gaya?
A mu wallahi alhamdulillah, ai la ta yake da shi. Mu alhamdulillah, ai mu yanzu Allah ya yarda ba mun ba da shawara, zan ba mai girma gwamna shawara. Sai na zo na yanzu shi ne awa guda. In Allah ya yarda wannan Yusuf Kabir shi kuma ilimi dattijo ne. Ka ba shi jagorancin jam'iyyar nan a ƙaramar hukumar cikat zai iya, domin dai ya iya yi da harkokin jama'a kuma iya da haƙuri, kuma mutum ne mai hazaƙa. Saboda haka ba shi jagorancin jam'iyyar nan. Mutanen irin su Kabiru Gaya, mutanen irin su Abu Tafi, mutanen irin su Lawan Sale, kuma ka ba kuma irin shugaban kokon Ado Aminu, duk za a samu da za a su. Shi dai shugaban kokon Ado Aminu ne dama shi shugaban kokon na NPP. Saboda haka ni shawara ta kenan, ka ba wa Yusuf Kabiru wannan matsayi, in so ɗauko mai girma Ahmed Tashi a ba shi mataimakinsa, sannan kuma ya ɗauko Malam Lawan Sale ya zama sakatare janar ga baki ɗaya, shi ne ɓangaren jagorori, shi ne ɓangaren kokas. Wannan aka yi wannan to shi ke fa tukunya ta yake rufi.
An ce a ƙaramar hukumar Gaya taron masu ruwa da tsaki ɗin nan da aka yi an tashi ana kallon kallo. Me yake nunawa?
Ba makafi bane iri na. Inda mutum mai ido zai kalli zai kalli sa ko? Ai ba makafi ba ne, mutum da idon sa zai yin kallo ko ya kalli ko zai kalli kowa mana.
Wai an ce har yanzu babu jituwa sosai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP da suka shigo cikin APC da na jam'iyyar APC.
Amma mu ci tare, mu sha tare, mu yi sallah tare, mu kirawo in majalisun tarayya mu da ta gali musu Tijjani mu wakilci taron, a kirawo Malam Abdullahi Mahmud, Allah sa shi saboda wani dalili bai zo ba, a kirawo tsohon ciyaman Malam Ahmed Tafi, a kirawo ɗan majalisar jiha na Karemi da gidan marigayi Ɗanladi, a kirawo tsohon mai ba gwamnati shawara Bashir Ahmed, duk wani mai ruwa da tsakiya jam'iyyar NNPP da mu kuma 'yan gwagwarmaya, 'yan gurgurun 'yan siyasa da dole a ce wannan siyasa ta mu ne, jam'iyya ta mu ci, mu mun halarci taron.
Duk kun yarda cewar mijin iya baba ne kenan a wannan jam'iyya?
To ai buƙata ce a gaban mutane. Duk buƙata ta zo Allah ne zai ba da wanda zai ba buƙata na kurin. Saboda haka ba Allah ba kai ne mai bayarwa ba, Allah ne mai bayarwa. Illa ya kai ne jam'iyya ce sila, mu kuma wani muka ɗaukar jam'iyya ce mu da kowane ne. Komai matsayinka, komai mukaminka, komai girmanka, jam'iyya ce gaba da kai.
Ko kuma mai ta ce kaza, za mu ba sabon Allah yadda.
A siyasance za mu iya cewa sarakuna suna da yawa kenan a ƙaramar hukumar Gaya, tunda kowa sarki ne yake magana, jagorori, wannan ya zo ya ce shi jagora ne, wannan ya zo ya ce shi ma jagora ne.
Ai komai yawan sarakuna akwai shugaban sarakuna. Komai yawan sarakuna to akwai shugaban sarakuna ai.
Wane ne shugaban sarakuna a Gaya?
To ita dai idan ta tashi, alal misali, shi dai in jagoranci yake so a bayar, wannan Malam Yusuf Kabir nan in dai ya samu dama shi ya kamata. Idan kuma bai samu dama ba, to yanzu dai kaga mu ɗauka girman kujera, girman matsayi da digantaka, sai ka ɗauko Kabiru Ibrahim Gaya, tunda shi kowa riƙe matsayi, ya jagoranci Kano ma gabaki ɗaya, ba Gaya ba, ganin ba kaf ya jagorance ta. Saboda kaga dan ka ba shi jagoran Gaya, karamar hukumar Gaya, kuma karamar hukumar na siyasa, ai ba wani abu ba ne, zai iya.
Wani sai ya ce Lawan Sofe ya yi tsayawa alfadari, duba da cewa yana so ya ce jagororin nan guda biyu ne, bai tsaya sak ba.
Ha, to ai yanzu shawaran ki bara na ayi jagoran a cikin guda biyu dai, ko shi wannan Malam Yusuf Kabir saboda ƙoƙarin da jajircewarsa, ko shi Malam Kabir Ibrahim Gaya.
Saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Gaya da jihar Kano da kuma gwamna.
A girmama juna, a mutunta juna, a ba gwamna haɗin kai ya kashe 4 plus 4.